Mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
A'a, me ke faruwa da kai?
Ni ma ban sani ba.
Babu bambanci da bugun zuciyar da na ji a cikin mafarkina. Anya kuwa?
Tunda aka yi magana za a kawo kuɗin auren nan, nake jin gabana na faɗuwa.
Me yasa hakan? Kana tunanin wani abin ne?
Babu, kawai dai haka nake ji.
Bugun zuciyar masoya.
Kina son Nasir?
Magana fa yake miki, kin sun kai da kai haka kina murmushi.
Momi, ko iyaka hakan ma ya isar da amsar cewa tana son shi.
Kada ku ari bakinta ku ci mata albasa, na fi so in ji daga bakinta.
Dadi, ina son sa.
Bugun zuciyar masoya.
Jiya da zaka kwanta kayi addu'a kuwa?
Na yi addu'a, kuma ni da alula ma na kwanta.
To in kuwa haka ne, mafarkinka gaskiya ne.
Bugun zuciyar masoya.
Wai har yanzu biki gan wannan goge gogen ba?
Na kusan gama.
Ki sauri mana ki haɗa kayayyakin abincin nan, na kai miki wasu hajiya su ba na gaya miki ba. To sun riga sun sauko a jirgi, da Allah ki sauri ki gama ki haɗa. Ki sauri. Yawwa. A'a. Sannu da dawowa. Ba. Sannu da zuwa hajiya, sannu yau ya hanya. Sannu yawwa. Sannu da zuwa. Sannu hajiya. Ya hanya. Alhamdulillah. Sannu sannu. Lafiya kalau hajiya. Lalle ko daga gani jiki yayi kyau.
Alhamdulillah, jiki yayi daɗi. Eh, na
To Allah ya ƙara sauƙi, Allah ƙara sauƙi. Yanzu sai mu tashi mu je ciki, sai ki watsa ruwa kafin ki zo ki ci abinci ko?
Ki su kenan. Yanzu shi kenan waya ya ƙare ko tun daga shi ya dawo. Ka zara ka wata. Sai ku ta yin waya.
Bilkisu, an sa da kin sha maganin da na baki kafin tafi.
Ban sha ba.
Ban sha ba. Akan me?
Gaskiya ba zan iya ba.
Ban gane ba za ki iya ba. Kin ga, idan dai ba za ki sha maganin nan ba, to ni da ke mun daina haɗa gado. Sai dai ki kwanta daban in kwanta daban.
Wace irin magana ce haka? Yanzu haka ka ɗauki wannan maganan da zafi? Da zafi ka ɗauke ta?
Kwarai da gaske kuwa. A ba zan ɗauka da zafi ba.
Amma yanzu kai tsakani da Allah, yanzu a ce maka mu fara fulanin, yanzu ba haihuwa muka fara ba. Baka tunanin wani matsala zai zo ya biyo baya?
Ban gane wata matsala ta biyo baya ba. Me a gurin? Ba wani abu ne ba fa. Ƙwayan magani ne kawai fa.
Kwarai kuwa, idan ƙwayoyin magani suka je suka yi min lahani, kaga wannan lokacin kai sai ka tashi ka je ka auro wata duk ta haifan maka 'ya'ya. Ni kuma daga wannan lokacin na zama ko ohoto, wallahi ba zan iya ba.
Ke duba. Me yasa ake mulka mun tun yanzu? Kin so mun irin wannan fasara? Bari in gaya miki. Idan dai ba za ki bi dokokin da na shimfiɗa a wannan gidan ba, to wallahi ni da ke mun hannun riga.
Kwarai kuwa, ai ba tun yau na gano ka ba. Duk ran da za mu zauna muna magana, kai da ban burin ka dai ka furta ka ce mu rabu. To idan ka gaji da zama da ni ne, ai ba sai ka tsaya kana ɓoye ɓoye ba, sai ka fito fili ka faɗa kawai ya fiye maka.
Kina nufin sake ki ha?
Duk abin da kaga za ka yi.
Duk yanda na ga ya dace in yi, duk abin da na ga ya dace in yi. Ok?
Duk abin da na ga ya dace in yi.
To ai ba ni na aurar da kaina ba, sai ka je ka samu shi mahaifina da ya aurar da ni ka kai mai, idan ya ce in tafi sai dai kawai ka ji ana yi.
Sai ku taho ko na shirya mu ci abincin. Aminu, me ta maka za ka sake ta?
Matsoraciya. Da ba tsoka da ke nake yi. A shari ɗanuwan ta sun yi falafala.
Sannu Hajiya. Sannu. Zo, sannu Hajiya, sannu. Tafi ka ɗauko mata maganin. Yi sauri ka kawo maganin, sannu. Sannu. Yi sauri ka Aminu. Kawo da sauri. Sannu Hajiya, sha ruwan. Sannu. Sannu.
Sannu Hajiya.
Sannu.
Yawwa. Na daɗe ban irin wannan dariyan ba, Aminu. Shi yasa.
Ai da baki miƙe ba ai. Da sai dai mu sake komawa Egypt ai.
Aminu, aka gajiya da wannan ɗawainiya aka.
To in ba muke wa zan wa. Ai ya zama dole ma uwata.
Allah ya muku albarka.
Ai Hajiya.
Ku taho sai mu je mu ci abincin.
Yawwa. Yawwa, sannu.
Yanzu wata rana ba mu kaɗai za mu ci abincin nan ba.
Da su kuma za mu ci, Hajiya?
Aminu, da ƴan jikoki na mana ko? Ya dai, ko ba ku so in ga jikoki na ne?
Hajiya kenan.
Har ka ƙoshi?
Alhamdulillah.
Tabbas, da gaske ne kenan. Daga dawon mu kun fara samun saɓani? To ku kuwa me kuka ce a ɗakin naku? Har za ku fara yanzu ko ɗaukin juna ma ba kwa yi? Ko da yake wataƙila wani sirri ne a tsakaninku. Amma Balkisu, ko kin yadda ciwon ƴa mace na ƴa mace ne?
Hajiya, na yarda.
To idan har haka ne, Balkisu, me zai hana ki shaida mun matsalanki? Ya Allah ko na iya taimaka miki. Amma idan kin ga bai dace ki gaya mun ba, to ba komai. Ba sai na ji ba, Balkisu.
Daɗin baki.
Ko ɗaya Hajiya. Kin ga daman tun kafin ku dawo na yanke shawaran gaya miki. Domin ke kaɗai ce za ki gaya ma Aminu magana ya ji.
Me ke faruwa?
Hajiya, Aminu baya son haihuwa. So yake mu fara fulanin tun yanzu. Ni kuma na ce masa ya bari mu fara haihuwa tukunna. Amma ya ƙeƙasa ƙasa ya ƙi yarda. Kin ji dalilin saɓaninmu. Hajiya, idan na furta wata kalmar da bata yi miki daɗi ba, ki gafarce ni dan girman Allah.
Bilkisu, ko kusa baki ɓata min ba. Amma kin tunatar da ni rayuwata ta baya ne. Rayuwata a gidan mijina. Abdullah, yanzu kana ganin ya dace ka dinga kwana da fushi na? Akan abin da nake ganin cewa zai iya zama mana hatsari nan gaba?
Zaman tare baya kasancewa cikin daɗi har idan za a faɗa mace abin da ake so ta ƙeƙece ƙasa ta ce ita ba ta san zancen ba.
Amma ka tuna cewa duk macen da mijinta ya kwana yana fushi da ita, mala'iku za su kwana suna tsine mata. Shin kana so in zama daga cikin ababen tsinewa ne? Ka cece ni mana mijina.
Maryam, ina tsammanin cewar kin aure ni saboda kin yarda da ni, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To idan haka ne, me isa ke jayayya da ni akan abin da baki fahimci fa'idarsa ba? Idan muka tara yara muka ci gaba da haihuwa, tsakanina da ke wane ne yake da hakkin da zai je nema musu abinci?
Kai ne.
Shin wane ne yake da hakkin ɗaukar nauyin karatun su lafiyarsu?
Kai ne.
Da ke da yaran, wa yake da haƙƙin ɗaukar ɗawainiyarku da kuma tarbiyyarku?
Kai ne.
To me za ki dinga jayayya da ni don ina tsara yadda zan sauke nauyin da Allah ya ɗora min a wuyana?
Abdullah, ka san cewa bakin da Allah ya saka baya hana shi abinci.
Kin ga dakata. Amma a gurare da yawa Ubangiji ya umarce mu da mu tsara yadda zan tafi da rayuwarmu. Me laifi dan na ce mu taƙaita haihuwa don na samu sukunin yadda zan sauke wannan nauyin? Shin yara nawa ne suka lalace sakamakon rashin ɗaukar nauyin iliminsu da tarbiyyarsu da iyayen suka yi?
Daɗin baki.
Ba su da iyaka, Maryam. Maryam, ba komai nake so da gare ki ba, illa ki zama mace mai haɗa kai da miji wajen gina ci gaba.
Daɗin baki, daɗin baki.
Ina ganin hakan ne zai hana ni kwana da tashi cikin fushi da ke.
Na yadda.
Daɗin baki.
Zan iya amincewa. Amma bisa sharaɗi, ka kuma yi min alkawarin cewa ka amince ba za ka taɓa sake yin aure ba a rayuwarka.
Amma kin san cewar tuni na faɗa miki cewar wannan ba matsala ba ce.
Daɗin baki wa matarsa ya sa ta cikin ƙangin rayuwa.
To amma bayan wannan alƙawari da muka cimma ni da mijina, sai Allah ya jarabce mu ya karɓi duka 'ya'yan guda biyan da muka haifa.
A gaskiya matakin da muka ɗauka na tsaye da aihuwa ya cuce ni. Yanzu gashi Allah ya karɓi duka 'ya'ya biyun da muka haifa.
Maryam, ki zan ɗauka haka. Tabbatar cewar Allah ne ya ƙaddara haka.
Sai yau ka san ƙaddaran Allah? Ka mance yadda muka yi da kai a baya?
Ni ban ga abin tashin hankali ba. Illa mu yi tunanin menene mafita a yanzu.
Babu wata mafita. Domin ka riga ka halakar da rayuwarmu.
Ina son ki kwantar da hankali. Ni yanzu ba haihuwa ba ce a gabana. Abin da nake tunani bai wuce umarnin Hajiya ba.
Umarni? Kai ma ka san wannan ba magana ba ne. Kamar yadda na haƙura da aihuwa, haka kowa ma zai haƙura.
Kina nufin cewa zan saɓa mahaifiyata saboda kawai kina so daga farina?
Ƙwarai da gaske. Wannan shine sharaɗin zamanmu, kuma shine alkawarin da yake tsakaninmu, kuma ya zama tilas ka riƙe shi.
Dole za na ƙara aure, umarnin ta ba za na ƙibi ba.
Amma Abdallah, ka ji kunya da har ka fara kokonto kan alkawarin da yake tsakaninmu.
Wai ke Maryam, me isa kike haukacewa ne haka? Me yake damun ki? Me yasa ba za ki tausasa lafazin ki ba domin mu nemi fita? Kawai sai ki zauna ki ta faɗa min baƙaƙen maganganu, duk abin da ya fito daga bakin ki faɗa min hakan me? Ca nake yadda ki na nema kafin ki amince a aikin nan.
Haka ne, ni ce na amince. Don haka yanzu ba zan sake amince maka ba. Ballantana ka kafa min hujja a kaina. Ma'ana, zamana a gidanka ya ƙare kenan.
To ai igiyar auren ba a hannunki take ba.
Haka ne, amma wallahi, wallahi, babban kuskuren da za ka yi shine hana ni barin gidanka. Domin masifan da za ta tafasa ta hausa na cikin gidanka.
Duk abin da zaki sai dai ki, saboda yadda ki aka rufa haihuwar nan. Kuma ƴaƴanmu da Allah ya ɗauke su ya musu rasuwa, ba ni na kashe su ba, Allah da ya ba mu su shi ya ɗauki kayansa.
Amma ko ba zan taɓa yafe maka ba akan wannan dalilin da ka furta. Don haka ba zan ci gaba da zama da maƙiyina irinka ba.
Ga irin tunan na sanya mata ta damuwa. Umarnin uwa aure ba za na ce na ki ba.
Umma, na fahimci manufanki. Amma don Allah, ki min wata alfarma guda ɗaya. Kada ki tilasta mun na koma gidan Abdallah. Ko da shi kaɗai ne namiji da ya rage a duniya. Saboda wallahi Umma, na haƙura da shi. Umma, wallahi Abdallah ya cuce ni. Ya cuci rayuwata. Ya kai ni cikin kabari da numfashina.
Ke, barin gaya miki, wannan buƙata taki ba ta da muhalli a gidan nan ba, kuma za ta taɓa samun muhalli a gidan nan ba. Koma gidan Abdullah ya zama miki tilas, ko kina so ko ba kya so. Gara ma ki daina ɓata miyan bakinki, dole ki koma. Har yanzu baki gaji da kuka ba? Ashe za ki daɗe kina yi. To shawaran da zan baki, ki koma can ki ci gaba da kukan naki, tunda na ga alaman ke daɗin kukan kike ji. Kina ji na?
Na Allah ya isa Abdullah, Allah ya isa, wallahi maza kun cuce mu.
Hajiya, ina son ki ɗan bani ɗan lokaci ne na nazari akan maganar da kike na ɗalibin.
Kaga, ba fa shawara na baka ba, umarni na baka. Abdallah, Ina so in gaya maka, idan kana so in ga farinka, ka ƙara aure kawai. Ba zan zauna ba ni da jika ba, alhali ina da yadda zan yi.
Hajiya, akwai abin da nake kallo akan wannan lamarin. Idan har na aure a wannan tsakanin, Maryam za ta iya faɗa a cikin wani hali. Don haka ina roƙonki da ki bani lokaci in fara samun kwanciyar hankalin gidana kafin na ƙara auren.
Maryam ba ta isa ta yanke min baya ba. Idan har tsoronta kake ji, ka gaya mata ni ce nace ka ƙara aure. In kuma baka da wata zaka aura, to ni ina da ita. Kuma a wannan satin ma sai ta tare.
A bari zan nemi.
To yaushe zaka nemo?
Insha Allah nan ba da jimawa.
Dan na ga kana sanyin jiki, idan matarka kake tsoro, ni zan shige gaba. Ai komai. Dan ni ba tsoronta nake ji ba.
In Allah da zan zo miki da magana nan ba da jimawa ba insha Allah.
To ina nan ina sauraron ka.
Kin ga ƙara aure ya zama dole tun da babu ‘ya'ya. Mahaifiyata ne ɗai ta haifa gani duniya. Wallahi mijinta cuta kayi har ta yi zafi. Gashi ka sa likitoci a cikinta sun yi fafa. Matarka ta aure sun juya mata mahaifa. Ba ta ƙara aure, ‘ya'yan babu su gaban ta ba.
Maryam.
Wayo.
Yanzu kina ninkaya ne cikin tafkin fushi da neman fansa. Amma ina tabbatar miki cewa kuskure na ƙarshe da zaki shine rabuwa da Abdallah. Ni kuma kuskure na na ƙarshe shine barin aurenki ya mutu cikin wannan halin da kike ciki. Maryama, inda na san cewa zamanki a can gida zai fi miki amfani, da ban tilasta miki dawowanki cikin ɗakinki ba. Musamman ma idan na san hakan zai iya cutar da ke. Saboda haka abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki, ki bi abin da na ce. La'alla ko kya fahimci manufata. Tun farko ke riga kin yi kuskure, bai kamata na sake barin ki ki aikata wani ba, Maryama.
Umma, Abdullah fa shi ne ya tilasta min bin san ransa. Amma kuma daga ƙarshe ya dawo yana zargi na. Duk da alkawarin da muka yi da shi lokacin da mahaifiyar shi ta umarce shi bayan rasuwan 'ya'yana, sai ya nuna amincewansa da umarninta. To yanzu mutumin da ya yi maka haka shi ne kuma za ka ci gaba da zama da shi?
Maryama, abin da zai ishe ki ishara shine Abdallah ya bi umarnin mahaifiyarsa lokaci guda, amma ke gashi yanzu kina jayayya da ni. Shin me zai hana ki bi sawun da ya bi? La'alla ko rayuwarki ta yi kyau. Ina tsammanin Abdallah ya yarda ya karya alkawarin da ke tsakaninku ne, domin ya san cewa kyautatawa mahaifiyarsa yana gaba da faranta miki rai. Komai girman alkawarin da ke tsakaninku kuwa, kuma komai son da yake miki. Maryama, dan girman Allah, ke ma ki daura damuwar da ke zuciyarki, ki zauna a ɗakin mijinki kamar yadda na umarce ki. Insha Allahu ba za ki yi nadama da bin umarnina ba, na baki wannan tabbacin, Maryama.
Umma, sun zauna. Amma ina so ki sani cewa yanzu Abdullah baya so na. Har mari na yayi kafin na bar gidan nan, kuma ya gaya mun baƙaƙen maganganu.
Idan shi ne baya buƙatar zamanki a gidansa, ba zan tilasta miki zama da shi ba. Amma dai yanzu ki zauna, mu ga abin da zai wakana. Kuma idan ya dawo, ki ce ina son ganinsa.
Daɗin baki, daɗin baki, daɗin baki wa matarsa ya sa ta cikin ƙangin rayuwa. Daɗin baki.
Abin da ya sa na aika a kira ka shine saboda ne maka magana game da halin da Maryam take ciki.
Ta zama tamkar zautacciya saboda damuwar da take ciki. Yanzu ne za ka nuna kai namiji ne, idan har kai haƙuri ka jure, komai zai wuce.
Ba damuwa, insha Allah zan iya ƙoƙari.
Allah ya kiyaye na gaba kuma ya kawo muku waraka.
Maryam, a karo na farko ina so na amsa laifin tuhumar da ke. A gani na wannan shine mataki na farko na neman wanzar da su a tsakanina da ke. Amma abin da nake son in ce miki shine na san na miki laifi, amma ina neman afuwarki. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri.
Ga irin tunan na sanya mata ta damuwa.
Shin za ki yi wa mijinki afuwa?
Yanzu ka yadda cewa ka cutar da ni?
Na yadda, Maryam.
Daɗin baki.
Amma ina son ki san cewa ba zan taɓa aikata wani abu da nufin cutar da ke. Idan na cutar da ke, tamkar na cutar da kaina ne, Maryam. Kuma daga ni hake babu wanda ya tara sani ga Allah. Ki haƙuri. Allah da kansa ya ce inna Allah ma'a sabirin, yana tare da masu haƙuri.
Abdullah, a 'yan daƙiƙun da suka wuce, ban ga wanda nake ƙi da gani ba kamar ka. Amma yanzu ka sanya wa zuciyata rauni. Wanda nake son ji daga gare ka kawai shine ya batun ƙara auren ka barta ko kuma har yanzu tana nan.
Maryama, wannan magana tana hannun Allah da kuma Hajiya. Amma ina son ki gane cewa duk wani abubuwa da suka faru ba
Tun shekaran jiya nake so na maka wani albishir, amma sai maganan ta kwanta mu.
Ni akwai wata magana ne da za ta zame min albishir, sai dai kawai in ji ta, amma ni a yanzu babu wani abu da yake min daɗi a rayuwata.
Ah, ai magana ta shafi damuwar da kake ciki.
Ina jin ka.
Wato an bani labarin wata ƙwararriyar mashahuriyar matashiyar likitan mata ne. Kuma ka sani an ce babu wata matsala da ta danganci mace da ba za ta iya shawo wato kansa ba. Wato an ce ita ce mace ta farko wanda ta shahara a arewacin Najeriya a irin wannan fasaha. Kuma ka sani in fa ba ita ba, babu wata wanda za ka je ka samu likita a cikin wannan ƙasa da ta danganci wannan fasaha.
Allah abokina, a ina take kuma ya sunanta?
Sunanta Dr. Aisha.
Ashe rai kan gare Abdallah. Ka watsa da ni tun da kai aure.
Ai ni ban taɓa tsammanin za ki zama babban likita haka ba.
Tun da aure na da kai ya ƙi yiwuwa, sai na mai da kaina ga zurfin karatuna.
Amma dai na san yanzu kin yi aure kin fara tare aiko.
A lokacin da nake karatu a ƙasar Rasha, mun haɗu da wani ɗan asalin ƙasar Nijar har ya nemi mu yi aure. A shekarar ƙarshe sai na aiko nan gida ƙasa Najeriya da neman izini ga iyayena domin a ɗaura mana aure. Ɗan mutum yana jariri sai shi mijin nawa ya je ganin gida. Amma tun daga wannan lokacin har yau bai sake komawa ba.
Amma kuma kika ki neme shi?
Ba ni da cikakken adireshin nasa, amma duk da haka ni kaina ina son je in bincika.
Kuma sai kasance baki sake yin wani auren ba.
Wancan ɗin ma ƙaddara ce ta sa na yi. Ban sake sauraron kowane ɗa namiji ba. Mutane da dama sun fito, amma sai na ƙi. Kuma da yake iyayena sun rasu, kaga ba wanda zai tilasta min na yi.
Sajiya sun rasu?
Kwarai da gaske. Dama ka san shi baba ba isasshen lafiya ne da shi ba.
Haka ne. Allah ya ji ɗansu.
Amin.
To amma ina ganin ma ko da suna da rai yanzu kin kai manzalin da ba za su iya tilasta miki akan abin da ba ki so.
Haka ne, sai wanda nake so a cikin huhun zuciyata. In ce ka zo ne domin tabbatar da aurenmu. Ka san fa an ce da tsohon zuma ake magani. Ina matar taka mai sa'a? Kuma yanzu ‘ya'yanka nawa?
Ke dai baki da dama. To har yanzu baki canja ba. To ina tare da wata matsala ce da take damun matata. Sai na samu labarin kuma cewar ke kaɗai ce za ki iya maybe gane wannan matsalar da ke ciki. Kuma nake da samun tabbacin cewar ke ce kika ƙware akan wannan fannin. Kuma sai kasance da na zo na samu ke ce, sai na ji daɗi ma da cewar mun riga mun zama ɗaya akwai sanayya.
Matsalar mece ce take damunka?
Wato abin da ya faru shi ne, mun haifi 'ya'ya biyu da ita. Sai na ɗauke ta zuwa asibiti na kai ta gun likita domin a juya mahaifarta domin matsayi da haihuwa. Cikin ikon Allah sai Allah ya zo ya ɗauki ran 'ya'yan nan gaba ɗaya guda biyu. So ya kasance cewar ba ni da jin daɗi a rayuwata da cikin gidana baki ɗaya. To shi isa nake ganin cewar duk yadda zan nemi maganin damuwata ya kamata na yi shi. Kuma aka ce min ke ce ake tunanin za ki iya yin wani abu akan wannan al'amari yanzu.
To abin da ya kamata yanzu shine ku zo tare da ita. Kuma zan so ka kawo min takardun bayanan aikin da aka yi mata, wato medical record ɗinta ba, domin na samu sauƙin gane matsalar da ke tare da ita.
An gama wannan, ai yana nan tare da ni.
Ka sha ice cream ɗin da na baka? Ka tabbata. Ka ci abincin lunch ka? To me aka koya maka a makaranta? ABCD? A'a, ka wuce ABC. Gaya min me aka koya muku yau a makaranta. Ha ba ka ɗan mu dariya mana ko ɗan murmushin nan babu?
To, abin da ya sa ne muku sammako shine, washin Abdallah, ina magana ƙarin auren da ne maka? Har yanzu ban ji ka ce komai ba, ka yi shiru. Idan baka samu ba, ni na samo maka. Dan akwai wacce ne wata uwar yarinya da ne magana da ita, ka je ka ganta. Ku daidaita. Saboda na gaji da wannan sangayar da kake mun.
Eh, amma akwai wata likita da muka yi magana da ita, ta ce na kai ta ta duba matsalar ko da za a iya shawo kan lamarin.
Abdallah! Abdallah, kaka yaudare ni fa.
Wallahi Hajiya, da gaske nake, ba magana yaudara ce.
To shikenan. Yanzu yaushe za ku je wajen likitan da za ta duba mahaifar ta buɗe?
Muna tashi gobe da safe, ba inda za mu je, asibiti za mu ci.
Rana dai ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗa ta ji kunya. Ba laifi, na baka ɗan lokaci. Mu gani kafin lokacin da abin da zai faru, amma ina gaya maka Abdallah, ba wai na tsani matarka ba ne. A'a. Kawai ni so nake in gana wa 'yan jikokin ne ma.
Na kammala nazari akan matsalar taku, na kuma gano a inda matsalar take. To kai Abdallah, me ya kai ka yin wanka da kashi daga ganin kadari? Akwai hanyoyi da dama da ake bi ta hanyar dakatar da haihuwa ba tare da bin hanya irin wannan da kuka bi ba.
Aisha, duk wannan da buga baya za a yi maganarsa duk an riga an faɗa. Mafita muke nema a yanzu.
A yanzu halin da ake ciki, Maryam ba ta da mahaifa kwata-kwata a cikin mahaifarta. Balantana a yi batun samun juna biyu ko haihuwa. Abin nufi a nan shine, inda kake ɗa namiji ba za ka yi ɗaukan ciki ba, haka ita ma Maryam ba za ta iya ɗaukan ciki ba.
Baki, daɗin baki, daɗin baki ya sanya.
Domin babu inda ƙwayoyin haihuwa za su shiga su kwanta har su nuka.
Daɗin baki, daɗin baki, daɗin baki wa matarsa ya sa ta cikin ƙangin rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ni kan shiga uku na.
Daɗin baki.
Shiga uku na.
Wallahi mijinta cuta kayi har ta yi zafi. Gashi ka sa likitoci a cikinta sun yi fafa. Matarka ta aure sun juya mata mahaifa.
Ta Aisha, wani hali take ciki?
Babu komai. Za ta warware idan ta farka.
Amma dakta, ya za a yi ne wajen shawo kan matsalar nan?
Abdallah, a wannan modern technology inda muke ciki, akwai yiwuwar a iya dasa wa Maryam sabuwar mahaifa.
Da gaske?
Amma ko da ba a gaya maka ba, ka san cewa wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya ne. To amma ta yaya hakan za ta iya faruwa?
Kamar yadda na gaya maka, da she za a yi mata, amma idan har za ka iya ɗaukar nauyi.
Wannan ba matsala ba ne. Ina son in san cewar kamar nawa za a kashe.
A gaskiya kuɗi ne masu yawan gaske. Amma tunda ni zan ɗauki nauyin aikin, so ai ba za a rasa abin da za a yi ba.
Likita, na gode. Allah ya bar zumunci.
Amma ina son in gaya maka wata magana.
Zan yi tafiya zuwa Nijar domin na samu labarin baban Aminu. Ba zan samu damar yi wa Maryam aikin nan ba har sai na dawo.
Wannan labari ne mai daɗi. Sai dai mai fata Allah ya sa za mu ga lokaci.
Ya aka yi tun farko baka aure ta ba?
Saboda soyayya ta da ita ta ƙuruciya ce, domin iyayenta maƙwabtan mu. A lokacin da na buƙaci aurenta, ban daɗe da kammala secondary school. A lokacin mahaifina yana da rai, sai ya ce ba zan yi aure ba, sai dai in ci gaba da karatu. Daga baya iyayenta suka zo unguwarmu. Mukan yi waya da ita. Daga baya kuma muka losing contact. Kin ji dalilin rabuwata da ita.
Yanzu wata shawara ka yanke?
Kamar yaya?
Za ka aure ta ne?
To me kawo wannan magana?
Saboda na san kana son ta.
Maryam, ba na son maganar banza. Ai komai na Allah ne.
Komai na Allah ne? To gaskiya Abdullah, ban yarda da wannan tsarin ba. Ni ba za ta yi min aiki ba. Sai dai mu ta zama a haka har mu mutu kamar mayu.
Maryam, wai me yasa a wasu lokuta kikan kasa fuskanta wasu abubuwa har sai an yi mujadala da ke? Kuma ko da haihuwar ki za ta dawo, babu wani yarjejeniya tsakanina da ke ta cewa ba zan ƙara aure ba.
Haka ka ce? To sai yanzu na gano cewa kana son ta. Kuma kana so ne kawai ka aure ta.
Eh, ina son aure ta ɗin sai me?
To ni kuma ba za ta yi min aiki ba.
Daɗin baki, daɗin baki, daɗin baki, ya sanya mata da maza su yi raki. Daɗin baki,
Maryam, abin da nake so ki gane shi ne, kamar yadda aminci da ƙauna ne ya sa kika aure ni tun asali, to ina son a yanzu ma ki amince da ni. Insha Allah ba zan baki kunya. Na san abin da kika yi, kuma idan kika yi haƙuri, na san abin da hakan yake nufi. Ba za ki same ni daga cikin masu butulci.
Daɗin baki, daɗin baki, daɗin baki.
Maryama, ki sani cewa kowace irin mace na aura, zuciyata tana hannunki. Ba za ta karɓe ta ba kowace ce. Maryam, ba kuma za ki fuskanci rashin adalci a gare ni ba ta kowane ɓangare har idan za ki amince ni.
Daɗin baki, daɗin baki.
To lalle ne sai ka aure ta.
Ni ban faɗa miki haka ba, amma ina son ki amince ni da ni kawai.
Daɗin baki alkawari ba za na ƙara yi ba.
Daɗin baki.
Mutunci na juna haƙƙin juna zan karewa.
Daɗin baki.
Daɗin baki na gaskiya ce cikin lamarina. Riƙe na amana rayuwa ta aure ta yi daɗi matata.
Daɗin baki ne ke sa idanuwa suka gauta, zuciya ta kuka rayuwa ta aure da makanta.
Tun a baya na yi miki laifi kin sani na tuba. Abin da ya faru ba da san rayina ne ba. Ƙoƙari zan dage lafiyar ki ba zan wasa ba. Likita ta dan za ta ceto ki dan inganta.
Daɗin baki ne ke sa idanuwa suka gauta, zuciya ta kuka rayuwa ta aure da makanta. Komai na share laifukan ka ba zan waige ba. Kadara tabbas ce imanin mu ba zai rauni ba. Fatan da nake yi haihuwa ta ba za na rasa ba. Rashin ‘ya'yana shi yakan sani in ɗimauta. Daɗin baki ne ke sa idanuwa
Tamkar yana muzaminiya. Sai dai kin
dawo, alkhairi muke miki fata. Daɗin baki ne ke sa idanuwa suka gauta. Zuciya ta kuka, rayuwa ta aure da makanta. Bincike ya nuna lallai haihuwa kya samu.
In hakan ga ya faru, kin biya da kan uzurinmu.
Uwa ɗaya uba ɗaya, duniya kin ga za ta sace mu.
Bana ka tsaya mana dan ma'aikin ka baban binta.
Daɗin baki ne ke sa idanuwa suka gauta. Zuciya ta kuka, rayuwa ta aure da makanta.
Daɗin baki na gaskiya ce cikin lamarina. Rike na amana, rayuwa ta aure ta yi daɗi matata.
Zuciya ta kuka, rayuwa ta aure da makanta.
Rike na amana, rayuwa ta aure ta yi daɗi matata.
Waye wanda da daddare ke buga mana gida?
A ni ne Alhaji Abdullah, police ne.
Sannu.
Aisha, a ina kuka haɗu?
Maryam. Na so na samu jinkirin rayuwa don na miki aiki da kaina. Amma a maimakon rashin haka, ga Aminu nan, ki riƙe shi kamar uwa. Domin idan kika yi haka, ba za ki nadamar rashin haihuwa a rayuwa ba.
Insha Allah muna fata za ki tashi ki rage ɗanki da kanki.
Abdallah, ni likita ce a lokacin da nake rayu. Na samu ilimin yadda Allah yake halittar jikunan rayuwa. Ki daina kuka, Maryam. Wata rana za ku riske ni a rayuwa mai ɗorewa.
Aisha. Aisha.
Har yanzu ina raye cikin taimakon Allah.
Sannu. Aisha. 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 Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abdullah, me kake nufi?
Aisha, magana ta zo ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Dr. Aisha ta gadar min da ɗanta na cikinta, wato Aminu, wanda yanzu nake shan inuwansa bayan na kyautata rayuwarsa.
Hajiya, dama ba ke kika haifi Aminu ba?
Ƙwarai da gaske.
Amma yake miki biyayya da kyautatawa irin wacce ba kowane ɗa yake ma iyayensa ba? A taƙaice ban ga ɗan da yake ƙaunar mahaifiyarsa tamkar yadda Aminu yake son ki ba.
Bilkisu, ‘ya'ya suna son iyayensu ne fiye da komai, ba don sun haife su ne kawai ba, amma sun fi kowa kyautata musu da taimakonsu a lokacin da suke gajiyayyu kafin girmansu. Bilkisu, in dai har kowane mutum zai kyautata wa ɗa kamar shi ne ya haife shi, to lallai zai ƙaunace shi tamkar yadda zai ƙaunaci iyayen da suka haife shi. Na riƙe Aminu, ɗana na cikina, na kula da tarbiyyansa da iliminsa, sannan lafiyansa, na kuma jagorance shi zuwa tafarki na addini.
To Hajiya, yaya batun matsin lambar da surukanki ta miki na batun ƙarin aure a wancan lokacin?
Shi ma wannan dogon labari ne. Amma a taƙaice mijina ya ƙara aure bisa umarnin mahaifiyarsa. Sai dai kuma a yau ɗana Aminu ne yake ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yanta da ta haifa da kuma uwar mijin nawa tun bayan rasuwar mijina. Har yanzu rasuwarsa ta kasa saki na.
Allahu akubar, Allah ya rahamshe shi. Ba za ka kwanta ka huta ba?
Na ruwanki, me naki?
Zo nan. Aminu, ka zamo mai juriya da dauriya a kan matarka ta aure. Ta gaya mun duk abin da kuka yi. Shawarar da zan baka ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wa sahabbansa. Idan za ku yi tsarin iyali, to ku yi, amma ku kasance masu dogaro daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne yake da ikon sarrafa komai da kuma kowa.